Ba za ka gane cewa mu 'yan arewa muna cikin duhun jahilci ba sai wanda yake fita wasu ƙasashe. Amma wanda yake kifin rijiya a gida ka zage mu, wannan babu komai. 'Yan uwa, wani da kuke gani rasim kharita ne, wato map kenan, taswira na Najeriya gaba ɗaya. Ku duba ku gani yadda arewa muka ɗau kusan 90% a cikin 100. Mun fi girman ƙasa, mun fi al'umma, mu muke kawo shugaban ƙasa, mu muke da power, amma babu koma baya kamar 'yan arewa. Kuma a ce wai a wannan gaɓin ba za mu tsaya mu yi tunani ba saboda dabbanci. Yau a ce wai kun ɗauki wani magana wani wai mu je maha, mu je maha. Dan Allah, mutanen da suka san ciwon iyayensu, suka san ciwon kansu, suke da wayewa ba kifayen rijiya ba, har su za su ɗauko wani salo a social media su ɓatar da hankalin mutane. To yanzu irin wannan su ne aka tsaya ka zo kana wai tada jijiyar wuya a kansu. Don haka jiki magayi. Kuma wallahi har in ba mu gyara ba, na rantsi da Allah sai mun ce gwara mulkin Tinubu. Yanzu ku duba wannan series da aka ɗauko, Bello Turji series, producer by Malam Musa Mai Ɓarota. Wannan shine abin da ya kamata a sa wa wannan shiri. Suna yawo da hankalin mutane saboda an san ba mu san ciwon kanmu ba. A sace uwarka, a yi wa matarka fyaɗe, a ci zarafin mata, a kashe ƙananan yara. Amma wai kai ne ka ɗauko wani wai kalma salo a social media wai mu je maha. A yi muku nasiha, ku yi izgili. Fasatazkuruna ma aqulu lakum. Za ku tuna abin da nake faɗa muku wannan. Yanzu ka duba girman Najeriya gaba ɗaya, ka duba yankin Arewa, wannan fa shine yankin Arewa kuma shine wai yankin da baya cikin zaman lafiya. Annabi ya yi gaskiya. Ya ce za mu zamto taron tsintsiya babu shara. Yanzu wannan in ba a kira mu dabbobi ba, me ya kamata a kira mu? Malamai mafi yawa son zuciya, masu kuɗin son zuciya, jifa in ya tsallake kanka ya faɗa kan kowa. Mutanen nan fa sun san cewa duk rintsin da za a shiga a Najeriya set up ne, ba zai shafe su ba. Amma wai 'ya'yanmu na talakawa, mu da muke fighting a kansu, su ne masu zagin mu, su ne waɗanda za su je su baka kunya su ƙara zaɓen waɗannan 'yan siyasa. In an yi magana sai wani munafikin malami, to in ba a zaɓe su ba ya za a yi? Ai gwanda a zaɓi mai dama dama. Babu wani mai ganin mai dama dama. Tsarin zaɓen da ake a Najeriya, wato mafsadansa ya fi maslahansa, ɓarnansa ta fi wallahi maslahansa. Don haka mafi alkhairi ga al'ummar Najeriya shine dole mu san yadda za mu yi mu san addininmu, a tsaya da shari'ar addinin Musulunci. Amma a al'ummar da jahilci ke baza capacity fa ba ƙaramin aiki ba ne. Ta ina za su fahimta? Malaman bid'a suna gurɓata wa al'umma tunani. Yau ka duba ka gani fa, ga mai ɓarotan ɗariƙa, ga mai ɓarotan izala, da wasu munafukan ahlus sunna sun haɗe da 'yan bid'a har da su Abul Fatahi mai cewa salatul fati ya fi na manzon Allah nesa ba kusa ba. Wai yau gashi sun haɗe akan naira da dukiya. Sannan wannan surutai da Malam Musa mai ɓarota, dama na ce muku zai fito ƙoƙarin kare kansa har da rantsuwa. Ai baka shirya ganin annabi ba, ko kuma a'a baka shirya shiga aljanna ba tun da ka ɗauko wannan ajanda. Ba wai wannan rantsa-rantsan za ka zo kai ba, kai mana rantsuwa ka ce ba a baka kuɗi ba ko ba a baka kuɗi. Amma ka ce wani wai kana wasu maganganu na banza, ba ca maka kai kake ta'addancin ba. A'a, ba a kan shi za ka yi rantsuwa ba, ka yi rantsuwa ka ce ba a taɓa ɗaukar kuɗi an baka akan wannan abun ba, kawai dan Allah ne kake zuwa kai. Mu za ka maida ƙananan yara ko wawayen da kake tarawa a gabanka? Da haka wannan shirin naku kun haɗe da 'yan ɗariƙu masu son zuciya da sauransu saboda ba a ɗauki iyayenku ba. Duk a cikin ku ga mana wanda aka ɗauki uwarsa ko uwansa ko 'ya'yansa. Babu. Sai dai kawai wai a tafi ma yanzu an maida inda ku gane abin fim ne, wai yanzu sojoji, wannan naƙasu ne. Wannan abin takaici ne wa jami'an tsaronmu da gwamnatin Najeriya. Wai sai wasu 'yan tsirarin 'yan ɗariƙu da 'yan izala wasu za su haɗu wasu je wai gashi mubasharatan suna magana da 'yan ta'addan, wai an ceto su wane, wai an yi release ɗin su wane, wai mun amso su wane. Ka ji fa, su yanzu ne jarumai, sojoji mata ne. Kai! Malam, gaskiya, gaskiya duk wanda yake zaune a gida kifin rijiya ne. Ka kalli yadda ƙasashe ake samun wato ainihin ci gaba da wayewarsu, baka saka raina musu hankali irin wannan abun ba.